Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi Allah wadai da kamawa tare da tsare tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya na ƙasa Farfesa Usman Yusuf, tana mai bayyana haka a matsayin wani yunkuri na 'yan siyasa domin rufe bakin 'yan adawa. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ne suka kama Yusuf a gidansa na Abuja a ranar 29 ga Janairun da muke ciki. Daga nan ne aka gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya a jiya 30 ga watan Janairu. Da yake mai da martani kan lamarin, mai magana da yawun ƙungiyar Dattawan Arewa Farfesa Abubakar Jika Jiddere ya bayyana kamun a matsayin wani yunkuri na murkushe muryoyin 'yan adawa masu sukar wasu kudure-kudure ga gwamnati. A ƙarin bayanin da ya yi mana, ƙungiyar ta buƙaci a gaggauta sakin Yusuf, inda ta jaddada cewa danne muryoyin 'yan adawa baya ga tsarin demokradiyya. Gwamnatin Kano ta samu nasarar sasanta rikicin da ke tsakanin al'ummar garin Riruwai da ke karamar hukumar Doguwa bayan shafe tsawon lokaci ba a jituwa. Rahotanni sun tabbatar da cewa rikicin na da alaƙa da naɗa mutane da suka wakilci garin a gaban wani kamfanin haƙar ma'adanai. Gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi ɗan kwangila da ke gudanar da aikin gina ajuzuwa a makarantar firamare da ke garin Rufa'i a karamar hukumar Doguwa da ya dawo bakin aikinsa domin ci gaba da aikin yankin. Kwamishinan bibiya da tabbatar da ingancin ayyuka gwamnatin Kano, Kamar Nura Ma'aji Sumaila, shi ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ya kai ziyarar gani da ido ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da kuma Kiru domin bibiyar ayyukan da gwamnatin Kano ta bayar a ƙananan hukumomin. Kwamishinan sufuri na jihar Kano Alhaji Ibrahim Ali Namadi Dala ya bayyana ƙuduri na sabunta tashar motar Unguwa Uku a ƙaramar hukumar Tarauni tare da mayar da ita ta zama domin ingantaccen sufuri da walwalar matafiya a jihar nan. Wannan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Tarauni Adam Ilyasu Hoto ya fitar. Ya ce kwamishinan sufuri na jihar Alhaji Ibrahim Ali Namadi Dala a wata ziyara aiki da ya kai tashar ya tabbatar da cewa aikin na daga cikin shirin gwamnatin Kano na kyautata harkokin sufuri da haɓaka tattalin jihar. A jawabinsa a yayin ziyarar duba aikin a tashar Unguwa Uku, shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Alhaji Ahmad Ibrahim Muhammad Sekure ya ce gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf na ci gaba da aiwatar da muhimman ayyuka domin inganta rayuwar al'umma. Ahmad Ibrahim Muhammad Sekure ya buƙaci jama'a da direbobi da ke aiki a tashar Unguwa Uku da su ci gaba da baiwa gwamnatin goyon baya domin ganin an samu ci gaba mai ɗorewa a fannin sufuri da sauran bangarori na rayuwa a yankin domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Akalla kusan ɗalibai 100 ne za su ci gajiyar tallafin zana jarrabawar shiga manyan makarantu wato JAMB a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Da yake zantawa da manema labarai a yayin rabon tallafin, kansila yankin Abdulmumin Saliu Yan Barau ya ce dama can ba shi da buri face na ganin ya ba da gudunmawa a fannin ilimi. Abdulmumin Salihu ya kuma ce duba da halin da ake ciki na ganin dama ce daga cikin iyayen yara a wannan lokaci waɗanda ba su da ƙarfin biyan kuɗin wannan jarrabawa sakamakon matsin tattalin arziki yasa suka ɗaukar wannan mataki. Daga bisani zaɓen kansilan ya ce alwashin ci gaba da haɗa hannu da sauran kwakwarorinsa kansiloli domin tallafawa fannin ilimi. Hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen jihar Kano ta buƙaci masu sai da kayan marmari, kayan abinci da kayan miya da su daina saka sinadarin adana abinci. Shugaban riƙo na hukuma a nan Kano Alhaji Rabi Ado ne ya bayyana haka ne a taron wayar da kai da aka yi a kasuwannin sai da kayan abinci da kuma kayan marmari jiya a nan Kano. Yayin da yake yi wa Premier Radio ƙarin haske, wani jami'in wayar da kai na hukuma a nan jihar Kano Nuhu Garba Musa ya ce an yi taron ne bayan samun rahotanni da aka yi akan masu sai da kayan abinci a kasuwanni na amfani da wasu sinadari domin ajiyar kayan abinci saboda kada su lalace. A yayin taron shugaban ya jaddada cewa yin amfani da wannan sinadari babbar barazana ne ga lafiyar al'umma domin yana haifar da ciwuka da dama kamar ciwon koda, hawan jini da dama sauransu. Gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 16 da miliyan 600 domin harkar noma a kasafin kuɗin shekara ta 2025. Kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Musa Shanono shi ne bayyana haka a ranar Alhamis yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin na shekara ta 2025. Ya kuma ce wannan kuɗi da aka ware ya nuna kudirin gwamnati na mayar da harkar noma a matsayin wani muhimmin ginshiƙin bunƙasa tattalin arziki. Ya kuma ce a cikin shirinsa na inganta dam na ruwa da samar da ruwan sha domin ayyukan noma, an ware kimanin naira biliyan 3 don gina madatsar ruwa. Kan wannan ne kuma muka ji ta bakin manoma, inda sakataren ƙungiyar manoma na ƙasa reshen jihar Kano Malam Bello Muhammad Yanzaki, ya ce har manoma a Kano na fuskantar matsaloli da suka hada da rashin ingantaccen irin noma da maganin kwari da kuma samun amfanin gona mai kyau. Sakataren ya kuma kara da cewa yanzu akwai ƙarancin malaman gona bayan samun da yawa daga cikinsu sun bar aiki. Gwamnatin jihar Kano ta kuma ce ta yi shirin zuba jarin naira biliyan 50,571 wajen gina gidajen albasa a faɗin ƙananan hukumomi uku na jihar. Haka kuma ta ware naira miliyan 391 domin ayyukan tallafa mata a harkar noma a ƙarƙashin shirin bunƙasa fannin. Rundunar 'yan sandan Kano ta yi holan bama-baman da aka yi yunƙurin amfani da su a lokacin gudanar da taron Maulidin Tijjaniya tare da mutanen da ake zargi suna sa hannu wajen kawo muggan makaman. Kakakin 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana haka a lokacin da ya jagoranci holan bama-bama a hedkwatar rundunar 'yan sandan da ke Bompai. Ya ce 'yan sandan sun samu nasarar kama kayayyakin ne biyo bayan rahotannin sirri da suka samu daga rundunar 'yan sandan ƙasar Chadi bayan da suke neman wani ɗan ta'adda da ake zarginsa da hallaka mutane 17 a ƙasar ta Chadi mai suna Ahmad Abba Adam. Da yake jawabin, mataimakin kwamishinan 'yan sandan ƙasar Chadi Muhammad Ali ya ce daga cikin waɗanda 'yan sandan ƙasar suke nema a nan Kano sun haɗa da Jibril Muhammad mai kimanin shekaru 42 wanda ake zargin sun haɗa kai da Ahmad Abba Adam wajen yin ta'addanci. Ya kuma tabbatar da cewa rundunar 'yan sandan ƙasar ta Chadi ta sake faɗaɗa bincike da kuma tattara bayanan sirri domin kama Ahmad Abba Adam da sauran abokan aikinsa. Rundunar 'yan sandan Kano ta yi alkawarin haɗa hannu da sauran hukumomin tsaron ƙasar ta Chadi domin daƙile duk wata barazanar tsaro. Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da ɗaukar matakan da suka dace wajen yaƙi da sauyin yanayi domin magance gurɓataccen muhalli. Hakan yana cikin kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a Juma'ar nan. Shirin wanda gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaddamar yana da manufar kare lafiyar jama'a da rage hayaki mai gurɓata muhalli da kuma samar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Yayin da yake mika kundin shirin ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir Muhammad Hashim ya ce shirin zai mai da hankali wajen inganta aikin noma da makamashi da lafiya da sufuri da ilimi da kuma haɓaka birnin Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce duka wannan na cikin manufofin gwamnatinsa na samar da muhalli mai tsafta ga al'ummar Kano.